إن الحمد لله نحمده ونستعينه به ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo mu wannan lokaci wanda muke gabatar ko kuma za mu fara gabatar da karatu a wannan channel mai albarka wacce aka mata da suna Badikwa TV, wanda yake akan YouTube kenan. Kamar da muka bayani wancan karo cewa za mu yi bayani akan tauhidi, wato mu koma ga Allah. Ita kalma ta tauhidi a ainihin yare na Larabci ana nufin al-ifrad. Idan ko Balarabe ce al-ifrad, ma'ana shine kadaitawa. To wa zaka kadaita? Waye aka umarta da ka kadaita? Shine Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Don haka mushrikan na ainihin farko da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dinga yaƙarsu, aka dinga ɗauki ba daɗi, wallahi akan wannan matsalar ce, matsala ta ainihin tauhidi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin suratul Nahl, ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aiki ba kowace al'umma da manzo. Me za su yi? An i'budu Allah, su bauta ma Allah. To ƙwarai ku Allah shi kaɗai ne. Sai ya ce mene? Wajtanibu tagut, kuma su nisanci ainihin dagutu. Me dagutu? Duk abin da aka bautawa koma bayan Allah. Kullu ma ubida min dunillah, shine duk abin da aka bautawa koma bayan Allah. Sannan kuma wa radiya bil ibada, sannan shi wannan abin bautar ya yadda cewa eh lalle shi abin bauta ne. Shin wannan abin koda mai rai ne, koda wanda ainihin aka sassaka ne, in dai mutum zai bauta mai, to ainihin ya bauta wa dagutu. So haka duk annabawan da Allah ya aiko gaba ɗaya, manzanni da annabawa wanda sun kai guda 363 gaba ɗayansu kenan. Amma Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam kawo mana gaba ɗayansu galibi su ne guda 25 wanda Allah ya aiko su da saƙonni su ainihin zo su gaya wa mutane haka da sauran su ma ya aiko su, amma Allah bai ambata mana su ba. Kuma wajibi ne mai imani da su, domin imani da su yana ɗaya daga cikin ainihin tauhidi. Ƙin imani da su ainihin yana ɗaya daga cikin rashin gasganta tauhidi. Kamar yadda muka sani cewa duk lokacin da mutum ya ƙaryata wata aya ɗaya daga cikin Alƙur'ani, kai ko kalma ɗaya ne ya ƙaryata daga cikin Alƙur'ani, to kamar ya ƙaryata ainihin Alƙur'ani ne gaba ɗaya. Haka in ka ƙaryata wani manzo da Allah ya aiko guda ɗaya, ka ce baka yarda da shi ba, ko kana ganin a'a ma fa ba a yi shi ba, ƙirƙirar shi aka yi, to kamar ka ƙaryata manzanni ne gaba ɗaya. Kamar da Allah ya faɗi cikin suratul Shu'ara, ya ce wala qad kadzaba ashabul hijril mursalina. Ka gani, ashabul hijr sun ƙaryata manzanni. Kazzabat qaumu nuhin al mursalina. Kaga annabi Nuhu mutanansa sun ƙaryata manzanni. Kaga shi kadai suka ƙaryata, ba su ga wasu annabawan ba, amma Allah ya ce qaumu nuhin al mursalina, sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Kenan ƙaryata manzo guda ɗaya ƙaryata sauran dukkan manzannin da Allah ya yi ne, kamar yadda ainihin ƙaryata aya guda ɗaya ƙaryata ainihin dukkanin Alƙur'ani. Saboda haka ifradullahi bil ibada, kaɗaita Allah da bauta, kar ka sarka, kar kai komai. Dan haka mushrikan da suka halaka sun yadda da Allah, eh kuma sun san akwai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, da zaka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, la yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Amma mene? Ba su yadda su bauta ma Allah shi kadai ba, sai sun hada ainihin bautar Allah da bautan waninsa. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta ainihin musu gargaɗi, yake wa'azi, yake wa'azi ba dare ba rana domin su dawo. Wasu cikin ikon Allah sun yi imani sun dawo, wasu kuma mene? Ba su dawo ba. Sannan na ɗaya daga cikin mahimmancin wannan maudu'in shine, wallahi duk mutumin da ya mutu bai san tauhidi ba, bai sai da ake kaɗaita Allah ba, ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Don bambancin mu da mushrikai kenan, wannan tauhidin. Don in kai da tauhidi, to a nan zai zaka yi da salloli da wasu ibadu. Amma idan baka yarda da shi ba, baka ma yadda ma da duk wasu ainihin al'amura da suka shafi ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Kuma duk abin da kai zai tafi a banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Dan haka kaga arni ko kuma wanda bai da addini, kaga cewa duk aikin da zai yi na alkhairi A duniya, to Allah yakan sakan ya mai, amma bai da wani sakamako a wajen Allah. Haka Allah ya faɗa: wa qadimna ila ma amilu min amalin, za mu gabatar da wani a duk wani aiki da suka yi na daga cikin ayyukansu. Allah ya ce waje Allahu haba'an mansura, ko ya musanya shi zanto ainihin kura abin ainihin shekewa. Saboda haka insha Allah za mu dan dakata a nan. Yanzu mun ji muhimmancin tauhidi, sai gaba za mu ɗauka ainihin nukuda bayan nukuda, darasi bayan darasi insha Allah. Ina masu kallo fatan alkhairi da su dinga bibiyan wannan channel namu na Badikwa TV kan YouTube insha Allah, domin bibiyan wannan darasi mai albarka. Ba nan muka tsaya ba, za mu dinga ma gabatar da darussa na Larabci da ikon Allah, domin shine yarenka, shine yaren da zaka yi a kabari, shine yaren da zaka yi aljanna, a cikin aljanna kenan, shine yaren da Allah ya zaba ya saukar da littafinsa. Don haka za mu zo mu faɗi ainihin muhimmancin shi yaren Larabcin, sannan kuma mu ɗan dinga tattaunawa a hankali a hankali insha Allah. Mu ma dai ɗaliban ilimi ne haka da sauransu, da inda ka ga kure saboda ƙarancin ilimi, to sai a faɗakar da mu, inda kuma ga daidai din, to ba daga gare ni ba ne, daga Allah ne. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.